Wannan sirrin sunan Allah kenan, Al-Ahadu. Sunan Allah Al-Ahad. Eh, wanda yake haɗe da Qul huwallahu. Shi wannan suna na Al-Ahad suna ne babba. Eh, suna ne da wato yake ramzi na ɗayantakar Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma wato yana da matsayi matuƙa da gaske fiye da kima, dan shi in kace Ahad ba na biyu kenan kawai. Tal kenan. In aka ce abu tal, to ai bayi da na biyu. To yana daga cikin manya-manyan sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala Al-Ahad. Shi yasa da aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gaya mana danganan Ubangijinka, da Allah zai ba da amsa, da ku lura da sunayen da ya amfani da su. Qul huwallahu, sai aka ce ahad. Kaga Allahu shi ismul jalalati kenan, kuma wato alamun ala zatil muqaddasa, kuma ismun murtajilun. Suna ne alulallan haƙuri, sunan jalala, sunan Allah mafi girma, sunan da yake haɗiye kowane suna, kuma ba sunan da suke haɗiye shi. Saboda haka bayan an ce Allahu, to me aka faɗa? Sai aka ce qul huwallahu, sai aka ce ahad. Saboda haka ku lura da kusancinsa da halaran uluhiyya. Dan haka suna ne wato babba a cikin sunayen Allah. Akwai abubuwa da yawa wasu ba za su faɗu ba. Eh, to alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Shi wannan suna yadda ake yin sa, wato suratul ikhlas ake karantawa, qul huwallahu kenan, za ka karanta ƙafa 20. To in ka karanta sai ka ce ya Allahu ya ahad, ya Allahu ya ahad, ya Allahu ya ahad ƙafa 500. Amma duk sanda kayi 50 za ka karanta wannan addu'ar sau ɗaya. Duk sanda kayi 50 za ka karanta wannan addu'a sau ɗaya kenan. 50 guda 10 ce a cikin 500. Saboda haka duk 50 guda ɗaya za a sami kai kenan, za ka karanta ita wannan addu'a sau 10 kenan. Eh, za ka samu karanta wannan addu'a sau 10. Saboda haka ƴan uwa, wannan tasrifi ne, yana da ƙarfi, kada a yi wasa da shi wannan aikin, musamman in za a yi shi cikin dare. Ana yi kowane lokaci, amma dai musamman in za a yi shi cikin dare za a ga abin mamaki. Ma'ana irin daga ƙarfe 2n dare zuwa sama, to za a ga abin mamaki ƙwarai da gaske na wato tasrifin wannan sunan. To addu'ar za a same ta a cikin channel ɗin WhatsApp wanda ake saka link a ƙarƙashin comment section. Ni ba zan iya shigar da kai ba, ku sani ba lamba ake karɓa a sa mutum ba, ba group ba ne. Group ne ake karɓar lambobi, amma wannan kai ne kawai zaka kai kanka. In ka shiga wannan link ɗin zai kai ka channel ɗin, ya kai ka sai kai following. In kai following ka zama member a ciki, duk posting ɗin da aka yi zaka dinga gani, kamar dai following a TikTok, kamar subscribing a YouTube, da kuma follow ɗin a Instagram ko. To addu'an za a same ta a can complete a rubuce insha Allah. Yanzu zan biya ta. Allahumma inni as'aluka bismika al-a'zami al-maktubi min nuri wajhika al-a'la al-mu'abbadi ad-da'imi al-baqi al-mukhalladi fi qalbi nabiyyika wa rasulika sayyidina Muhammadin. Wane mutum? Wa as'aluka bismika al-a'zami al-wahidi bi wahadati al-ahadi al-muta'ali an wahadati al-kammi wal adadi al-muqaddasi an kulli ahadin, wa bihaqqi Bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. An tusalli ala sayyidina Muhammadin sirri hayatil wujudi was sababil a'zami likulli mawjudin salatan tarzuquni bihal khairati min khaza'ini qawlika kun fayakunu ya rabbah ya rabbah ya rabbah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To wannan shine za ka karanta duk sanda kai 50 sai ka karanta wannan addu'a ƙafa ɗaya, duk sanda kai 50 sai ka karanta wannan addu'a ƙafa ɗaya. Habawa habawa, wannan ai wato tasrifi ne. Eh, tasrifi ne ƴan uwa. Allah Tabaraka wa ta'ala da kawai daga jin addu'ar ai ba sai na ce maka komai ba. Allah ya datar da mu. Kai ka taɓa jin na ba da addu'a irin wannan? Allah ya datar da mu da ijaba. Ma'assalam.